أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيء اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا في الزفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na jiya akan sabon shekara. Yau Juma'a, 6 ga watan Muharram, 1446. To, a wannan zawiyanmu mai albarka, zawiyan maulanmu Shak Abaguni radiyallahu an, kuma a ƙarƙashin jagorancin halifansa Alhaji Ibrahim. Kuma wannan karatun, mutanen da suka ɗauki nauyi shine gidan TV na Shak Abaguni TV, su suka ɗauki nauyin karatun nan. Allah ya fajazahumullahu anna wa anil islami wa tariqati khaira. Sabon shekara, kamar yadda jiya muka yi bayani, shi dama a rayuwa in kai musulmi ne, har in Allah ya nuna maka sabon shekara, farko abin da za ka yi, za ka yi tuba ne ga abubuwan da ka yi a baya. Za ka nemi tuba a wajen Allah, domin Allah ya nuna maka sabon shekara. Kuma na biyu, sai ka yi kana da in har Allah ya kai shekarunka za ka gama wannan shekaran, kana da kwana ɗaya ɗaya so guda 360. To, wayannan kwanakin gaba ɗaya, kamar yadda Imam Shafi'i ya fada, alwaktu kasaifi in lam taqta'ahu fil amali yaqta'uka fil hirman. Ka zauna kai da kanka, kai sari, ka sara rayuwanka, musamman ma wannan lokacin shekaran da Allah ya kai ka. To, ka kudurta a niyya, ka ce insha Allahu, in Allah ya yarda, wannan shekaran kafin ya kare zan yi, misali, sai ka ce kullum za ka haddace hadisi guda ɗaya. Ka kudurta a kanka. Wannan shine abin da Larabawa suna cewa taghyirul waqti. Kullum za ka haddace hadisi guda ɗaya ɗaya. In har Allah ya kai shekara, in ka tafi ka samu hadisai guda nawa? Hadisai guda 360. Hadisi ɗaya in ka riƙe ya ishe ka rayuwanka. Balle in ka sa wannan gefen hadisi, in ka zo ka ce to, in kai baka haddace diwani ba, ka ce to, a cikin wannan shekaran insha Allahu kullum zan haddace diwani baiti guda uku uku uku. Wannan ka kudurta, ka sa a rayuwanka a rai, insha Allah ka sa shi a lokaci, insha Allah kullum zan haddace baiti na diwani baiti uku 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 uku. In ka je a rayuwa, in shekara ɗin nan in yayi babu, ka samu 300 so uku, nawa zai baka? Kaga a nan kayi riba. In kai baka haddace Qur'ani ba, kowane lokaci ka ce insha Allah kafin wannan shekaran zai wuce zan haddace Suratul Bakara. Kuma haddan da za ka yi kawai kullum abin nan aya guda uku uku wannan ka haddace, aya uku uku wannan ka ɗauka. Sai na Umar, lokacin da ya haddace Suratul Bakara, ya yi yanka, ya yi sadaka saboda ya yi farin ciki. Kuma Suratul Bakara, manzon Allah ya ce ikra'ul Bakara fa inna fihi baraka. Kai karatun Suratul Bakara, a cikin karatunsa akwai albarka. Kuma amma in kai akwai sihiri a jikinka, bara ka iya kai, zai maka nauyi.
In ka fara karatu ma bacci zai doke ka, zai maka nauyi. Wannan tabbacin cewa karka je kai gashi manzon Allah ya baka satan ansa. In kana so ka tabbatar jikinka akwai sihiri ko ba sihiri, ka zo ka ɗauki Kur'ani ka karanta Suratul Bakara. Duk in kana karanta baka ji komai ba, in baka ganda, to jikinka kiliya ne, wani cuta ne daban yana damunka. Amma in ka ɗauka, in kana karanta, za ka gani zai maka nauyi, kana bacci, to maza ka je ka yi ibtalu sihiri. Kuma wannan shekara 1446, shi Allah baya abu banza. Duk abin da Allah ya yi akwai ma'ana a cikinsa. Yanzu wannan da hijira, Sayyidi Aliyu Sisa, Allah ya kara masa yarda, duk yayin da hijira in ya canju, zai littafi a kai, zai ce abu kaza da kaza da kaza da kaza zai faru a wannan shekaran. Kuma kar ya ce, karka ce wai yayi wani abu, a'a, a ilimance zai cire maka a ayan Qur'ani, tabbacin cewa Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. To shi yasa Shehu Ibrahim ma ya ce masa akhraja za tarikha li Aliyu wa huwa la amri kasmihi Aliyu idh huwa alimun wa huwa taqiyyun bal kad nasha wa huwa kaza waliyu. Nasrun min Allah wa fathun yaqribu fihi huwa tarikhu man yuqarribu. Lokacin hijira tana 1366, sai Shehu Ibrahim ya sani fa yana so ya gaya mutane ilimi, sai ya kira Sayyidi Aliyu Sisa, inda mene wannan shekaran yana nufi a cikin Kur'ani, inda ka fiddo mana wani aya ne. Sai Sayyidi Aliyu Sisa ya ce nam akramakallahu, ayan da yanzu ya fito na wannan shekara shine nasrun minallahi wa fathun qarib. Shine aka yi fatahi a cikin rihla na kwanaki da in ka duba Shehu ya yi fatahi, mutane jama'a, ya musuluntar da mutane, ya je ya yada addini a doron kusa, mutane ko ina ko ta ina, hatta garin da ba Islam ma Shehu Ibrahim ya je ya sa Islam. Wajitu dabula wajitu mamu khawiyatan laysa biha imamu lakinnani kana biha ilmamu ya rabbi inna matlabi amamu. Kaga wayannan dari guda daban-daban, kamar ka duba Sierra Leone, gari ne na fasikanci, gari ne na mara kyau, amma sai da Shehu Ibrahim ya je ya buɗe ta. A yanzu ma har yau har gobe za ka samu mukaddamai a nan garin Sierra Leone. Kuma na biyu, yadda in kana so shekara ɗaya rayuwanka ta yi kyau, yanzu hijira tana 1446, ka ɗauki salati, salatin annabi adadin wannan shekaran, kullum ka yi wa annabi salati 1446. In kai batijani ne, ka karanta Salatul Fati lima ubulika, shi din namu ne. To in kai musulmi haka, to ka karanta salatin annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, wannan shine naka, shi ɗin nan zaka yi. To wannan in kai a shekara, babu kari banci riban wannan shekaran, babu kayi riba. Kaga wannan mutane suna yi. Kuma musamman ma in kana so kai har yanzu dai kai kana da abun nan ƙoƙari kai salatin annabi. Misali, kai batijani ne, Salatul Fati lima ubulika, yau wannan watan Muharram 1000 kullum, in ka shiga Safar 2000, in ka shiga Rabiul Awwal 3000 3000, Rabiul Sani 4000 4000, har ka je kullum kowane wata kana karewa. In ka gama, inda ka nemi talauci, billahi alladhi zai gudu, bare safe ka ba. To kaga wannan abun fa dukka mu ne fa muna yi, shi Allah arzikinsa yana nan, yadda ya ba wa mutanen farko a yanzu ma bare hana mana. Amma mu ne a wannan zamani mun zama rago, ba ma yi. To abu ba ka yi, taya za ka yi? Shi Allah yana mu'amala da mu da mai yi. Shehu Ibrahim ya ce wa mali siwa an as'alallaha ma'adinu, ni Ibrahim Inyas, ni Gausi Barhama, ba ni da wani taska wanda nake ji da shi, ba ni da wani crude oil wanda nake ji da shi, ba ni da wani ma'adin wanda nake ji da shi kamar addu'a. Addu'a shine taskata. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce ku roki Allah, ko me ku roki Allah zai baku, ko gishiri na matanka ma, Kar ka raina wannan, ka ce gishiri abun naira 5, naira 20, sai na roki Allah. A'a, wata rana shi ma zai saka imtihani. Shi yasa ka roki Allah, ko me ka roki Allah. Shi yasa in ka roki Allah, Allah zai baka. Kuma musamman ma wayannan ranaku, musamman ma wannan Muharram wata ne mai alfarma, Zulqa'da wata ne mai alfarma, Zulhajji wata ne mai alfarma, Rajab wata ne mai alfarma. Wayannan aiki a cikin da su akwai alfarma. Kuma Allah ya ce, zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairun lahu inda rabbi. Ni Ubangiji, duk abin da na bashi alfarma, kai bawana in ka ba sa alfarma shi yafi masa alheri. Alherin zai koma gare ka. Dama fa malamai kullum suna gaya mana abubuwa guda huɗu nan mu sani: alfarma da daraja da alfarma da falala da alheri, wayannan guda abubuwa nan daban suke. To in mutum bai sani ba, ko yaushe shine zai kawo ridani. To akwai wannan wasika da za mu karanta, musamman ma ranar Ashura. Shehu Ibrahim ya rubuta wasika, ya ce wa mutane, almajiransa, wannan ranar Ashura in kana so arziki daga sama Allah ya baka, ka karanta lakad ja'akum kafa 500. Lakad ja'akum kafa 500. Wa ya fada? Gausi Barhama ya fada. Tunda Shehu Ibrahim ya fada, kai kai mana. Gashi nan Shehu yana cewa, bismillahir rahmanir rahim, wabtagu indallahi rizqa. Ya ku muridaina, ku nemi arziki a wajen Allah, Allah zai baku. Musamman ma ranan da yana jiran mu shine ranan Ashura, gadan Ashura, gobe Ashura. Haza sirrun min asraril khatm Tijani. Wannan sirri ne na Shehu Tijani. Abinda Shehu Tijani shine kutubul maktum, yana tasarrufi. Gashi ma duk ranan Ashura Shehu Tijani yana karanta lakad ja'akum kafa 500. A sanan ba za ka yi talauci ba, Allah zai baka arziki, kai ba baka san yadda zai zuwa ba. Gashi nan wannan Shehu Ibrahim ya faɗa ranan Ashurawa, ya ce musamman ma ranan Ashura, gadan yawma Ashura, da suwa yake magana? Abna'i, da musamman ma yaransa suwa? Muhammad da kuma Abubakar da kuma Ibra Fala. Ya ce dukkanku ina horenku ranan Ashura an yakra'u kullun, dukka da ya daga cikinku, kullu wahidin minkum gadan yawma Ashura 500 min ayatil hirsi. Kowa ya karanta 500 min ayatul irsi, shine lakad ja'akum kafa 500 ranan Ashura, ranan Talata mai zuwa. In Allah ya sa kana yin walhanka, ba abin da kar ka yi, ka karanta lakad ja'akum kafin ka fita a gida, ka karanta lakad ja'akum kafa guda nawa? Kafa guda 500, in ji Gausi Barhama. Ya ce to kala Sayyidi Aliyul Harazimi fi kunnashi Sheikh Ahmad Tijjani. Wannan Sayyidi Aliyu Harazimi, wannan adadi, duk wanda ya yi wannan adadi, duk in ka yi wannan adadi, Allah zai kawo maka hazal adad, atadhu rizqa minal kauni, atadhu rizqa minal kauni. Allah zai kora maka arziki daga wajensa. Arziki Allah zai kora maka. Lakad ja'akum kafa 500. Kuma musamman ma ranar Ashura ɗin nan za mu sake maimaita, ka yi ƙoƙari ranar Ashura ka faranta wa iyalanka da yaranka da akaribenka rai. Wannan in ka yi don saboda kanka ne. Misali, manzon Allah, man wasa'a ala iyalihi, duk wanda ya yalwata ga iyalansa, yaransa, almajiransa, mukarrabansa, fi iyalihi, iyalansa, yaransa, akaribansa, yawma Ashura, ranan Ashura, wasa Allahu, Allah zai maka yalwa sa'ira sanatihi, dukkan shekaran Insha Allah ba za ka samu kunci a rayuwa ba. Wannan zancen Imam Nawawi ya ce, jarrabnahu, mun jarraba wannan hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 30 sana. Na jarraba, in ji Imam Nawawi ya ce, ni kam na jarraba shekara 30 kuma na ga haka din haka ne. Ba ni da wani jalabi. Imam Nawawi ya ce shi ba da wani jalabi, kawai ranar Ashura in ya zo zai tanadi dama kudinsa, ko ba shi ka je ka ɗauka, kai ma kai tanadi. In ranar Ashura in ya zo, ka yi ƙoƙari ka dafa abinci mai kyau a gidanka, kai da iyalanka, yaranka, ka yi canji ka ba su abu mai kyau, ko ka siya askirim ka ba su. Larabawa a nan ne suka fi mu. Laraba mu yadda muka abin nan muka yake muna da ibada masu ba su damu da ma ibada. Zaka gani masallaci mutum biyu ba su abin nan, amma sun yarda da wannan hadisin ma'aiki. Ranar Ashura ya zo, mutum ko yana gaba da matansa za su zo su shirya. Ko kai ma in kana gaba da matanka, ka yi ƙoƙari kar wannan ranan ba don ita ba, don kanka, ku je ku shirya. In kun shirya, dama ka yi masa abu mai daɗi, yaranka su ji daɗi. In sun ji daɗi shikenan, kai ma sana free za ka tafi. Salman Sauri shi ma yake ya jarraba shi shekara 40, shi ma ya gani. Imam Suyuti ya ce na jarraba wannan hadisi shekara abin nan shekara 39 kuma haka na gani. Haka Shehu Ibrahim in ya zo ranar Ashura a Madinatu Kaula, ranar sallah ne, ko ina kowane gida, har abinci almajirai ma ba sa ci, almajirai ma ba sa ci, kowa ranar kowa yanka zai. Haka Shehu mu Shehu Abubakar Miskin, duk ranar Ashura rago shanu yana yankawa, shanu yana kuma yana tun daga safe zai dinga bawa kowa hadiya. Kai in ka zo abin da mashi zai baka hadiya. Wannan dukan me yasa ne ana yi? In an yi, insha Allah shakara zaka samu yalwa, zaka samu alheri. Shi yasa duk abin da ake gani yanzu wai kunci da menene, mu ne muka bir tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In muka bi tafarki haka, Allah shi ma zai barka. In ka gudu ba, musamman ma sabon shekara, in ka yi wani laifinka a kurakurenka a baya, yanzu ka tuba, kofan tuba yana nan, ka tuba ga Allah. Kuma kai musamman ma kar ka zama rago, kai almajirin Shehu Ibrahim, kar ka zama rago, ka yi addu'a, ka tashi da kai addu'a, musamman ma in kana gaba da wani duka abin nan. Kaga ka girmama kamar yadda Allah ya ce minha arba'atu hurum, shi ma ya kamar yadda ne Allah ma yana girmama wayannan ranakun. Duk wanda Allah ya bashi alfarma ka bashi, danka, yaronka, babanka, dan uwanka, duk mai alfarma ka bashi alfarmansa. Kaga abubuwa guda huɗu: alfarma daban, alheri daban, daraja daban, falala daban. Wayannan abu in baka sani ba, shine mutane yanzu, musamman ma mutanen da Wahabiya ba sa gane wayannan abubuwa, shine suna cakuda abu. Misali, shi shahrur Ramadan wa afdalu shuhuri bil itlaqi shahrun siyami wa shahrun siyami wa shahrun siyami wa huwa zuttifaqi. In za ka yi azumi, fiyayyen abu lokaci shine Ramadan, na biyunsa shine Muharram, na uku su ne abin nan Rajab, na huɗu Sha'aban. Kaga wayannan azumi a cikinsu ya fi kowane abin nan. Amma shi daraja daban. Wannan wajen kasan ka bambance wannan abubuwan. In ka bambance daraja daban a cikin wayannan watanni guda 12 ɗin nan, Ramadan yana da falala, Muharram yana da alfarma, su Rajab suna da alfarma. To Ramadan kuma a cikinsa akwai alheri. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalul malaikatu ruhu fiha bi idhni rabbi min kulli amrin, salamun ya akwai lokaci dare ɗaya yana da alheri, duk yafi watanni 83,000. Kaga wannan dare ɗaya yafi watanni 83 wajen daraja fa. Ko ba kamar Rabiul Awwal. Rabiul Awwal shine a cikin abin nan wayannan gididdiken
Min iddata shuhur 12 shahran fi kitabillahi, wayannan watanni 14, abin 12 ɗin nan, Rabiul Awwal shine sarki, ya fi dukkan watannin alheri, abin nan, daraja. Shi yasa taniya yana ce ahlan bihi, ahlan shahrul falahi wa surur. Shahrul falahi wata ne na rabo, zaka samu rabo, wa surur kuma zaka samu farin ciki. Shahrun bihi sadad duhur, a wannan watan ne duniya da watannin da taurarin suka samu shugabanci, suka samu daraja. Muwashahin baina shuhur mutawwajin mukallali, an yi masa ado shi Rabiul Awwal, an yi masa ado a cikin abin nan, a cikin watannin shi an yi masa ado, ya zama sarki na watanni Rabiul Awwal. Shi yasa Shehu Ibrahim yana ce hani'an li Ibrahima laha hilaluhu. Kaga ya dan yana son ma'aiki, watan ma ya kira shi, ya ɗauki Shehu Ibrahim ya ɗauki kansa, ya ce watan ma nasa ne. Hani'an li Ibrahima laha hilaluhu, hilalun badalin nazirina jamalu, hilalu rabi'in fihi ja Muhammadin. Dan manzon Allah ya zo a ciki, shi yasa ni Ibrahim Inyas farin ciki na ranan da aka haife ni a Rajab, amma bana celebration, amma Rabiul Awwal in ya zo, son da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ta farin ciki. Kai in ya kusa ma, in ya kusa, wa kaddana rabi'u khairun nasi bahjatu nafsi min banil aljaz, hubbi lahu yazdadu kulla hinin, amutu bil hubbi wa za yuhyini, wa lam amil li amalin yuksini, akhta man fi zamani ya'sini. To shi yasa Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, kuma Allah ya kurakuren mu, Allah ya kasance dukkan mu mu yi himma, musamman ma a wannan shekara, sabon shekaran nan, mu yi himma, mu yi himma, mutum kar ya zama rogo, kar mu zama rogo, mu tashi, mu dage zantse, mu yi ƙoƙari, musamman ma wajen ibada, musamman ma ranar Ashura ɗin nan, ranar Litinin mai zuwa shine Tasu'a, ranar Talata shine Ashura. Kar mu manta abubuwan da ake yi, ai har Allah bai hana ka ci da sha ba, ka yi ƙoƙari kai ma, ko mutum ɗaya ne, ko ba za ka iya ba, duk abin da Allah ya sauwake maka, irin yara kara, musamman ma tsofaffi, danginka, ka je ka yi musu alheri, dan uwanka, ka je ka yi musu alheri, mutane duka abubuwan da ake so a wannan lokacin ziyara, ka je ka ziyarci makabarta, ka je ka ziyarci jana'iza, ka duba mara lafiya, duk a wannan lokacin ana so, lokaci na mai alfarma, kuma lokaci ne a Islam ba a mantawa ba, domin a wannan lokacin ne aka yanka wuyan Sayyidina Husaini. Shehu Hassan Dem ya ce Sayyidina, abin nan da aka kashe Sayyidina Husaini, to da shi wanda ya sa aka kashe Sayyidina Husaini shine wannan Yazidu. To Shehu Hassan Dem ya ce gawansa ma a duniya aka ɗauka aka kai aka sa a cikin jahannama. Shi yasa lokacin ba an nemi kabarinsa ba samu ba, an nemi gawansa ba samu ba, haka tarihi ya nuna. To lokaci ne mu tashi, mu yi ƙoƙari, mu yawaita yin salatin Annabi, mu yi zikiri, mu yi sadaka. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.